أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wannan shine kashi na uku na bayanin da muke kan gani, ganin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shin zai ga Ubangiji? Wanda muka ce ayoyin Kur'ani da dalili na hankali da ruwayoyi ingantattu sun tabbatar da cewa ba zai yi ba a ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mu duba mu ga wannan ruwaya har ila yau daga Abul Hassan Thalis da aka fi sani da Imam Al-Hadi, da ake tambaye shi game da gani da kuma saɓan da mutane suka yi. Wasu suna cewa, wasu ruwayoyi sun ce za a gan shi, wasu kuma suna cewa ba za a gan shi ba. Sai ba da amsa yana mai cewa la tajuzu ru'ya ma lam yakun bainar ra'i wal mar'i hawa'un. Gani bai halatta ba matuƙar babu iska tsakanin gani da abin gani. Idan aka rasa iska gaba ɗaya, gani ba zai yi ba. Wannan mataki na farko kenan. Idan aka rasa haske, gani ba zai yi ba. Shar'i na biyu. Shar'i na uku, dole da wanda za a gani da abin gani su zama suna daurantar juna, dole ne. Sharadi na huɗu, dole a samu haske. Saboda haka idan aka rasa wa'annan abubuwa, sannan kuma sharadi na biyar, dole a sami tazara da abin gani da abin gani sun haɗu da juna, kamar a ɗora wani abu akan idon mutum ba zai gan shi ba. Sai rubuta cewa dole a samu iska tsakanin abin da ke gani da wanda za a gani da kuma gani. Idan iska ta yanke daga abin gani da abin da mai gani, ba zai yi ba a gani. Kuma a nan za a samu kuskure sosai na gani, domin idan aka samu daidaito ta kowane ɓangare tsakanin abin gani da wanda ake gani, to za a samu kuskure. Saboda haka abin da muka kawo kenan, ba zai ba a samu gani. Wato ya gaya mishi ɗaya daga cikin sharuɗa ne, kuma wasu rayun za mu ga akwai sauran sharuɗa. A wata ruwayar har ila yau ta Imam al-Baqir, kakansa kenan ko baban kakansa ko kakan kakansa, wani mutum daga Hawarijawa ya shiga wajensa, sai ce da shi, ya kai Aba Jafar, kana bauta wa Ubangiji subhanahu ta'ala? Ya ce eh. Ya ce mishi, ka gan shi? Ya ce a'a. Ya ce amma ka sani idanu ne ba sa ganinsa gani na ido, sai dai zukata suna ganinsa da hakikanin imani. Kowane mutum ya koma baɗininsa zai tabbatar da cewa lallai akwai wani ƙarfi, akwai wani ilimi, akwai wani iko wanda ya yi shi, wanda in ya ga dama ya kawar da shi zai iya kawar da shi, wanda ya jingina da shi, wanda ya yi shi shine Ubangiji subhanahu ta'ala. Amma wannan gani ne na zuci, amma gani na ido ba zai yi ba. Shi yasa yake cewa da shi, lam tarahul uyun bi mushahadatil absar walakin ra'athul qulubu bi haqa'iqil iman. La yu'rafu bil qiyas, ba a sanin shi da qiyasi, domin babu wani abu da ya kama da shi balanta a kiyasta shi da shi, a kwatanta ta da shi, a kwatanta ta shi da shi. Wala yudraku bil hawas, ba a iya riskarsa da hawas, sense, gani, ji, tabawa, shaƙa, ɗanɗanawa. Wa'annan ba sa iya riskar Ubangiji subhanahu ta'ala. Wala yushabbahu bin nas, ba a kamanta shi da mutane. Mausufun bil ayat, ana siffanta shi mai da ayoyi. Ayoyin nan sun hada da sunayensa, halittunsa, da dukkan wani abu da yake alamta Cewa akwai mahalicci tattare da shi, to ana siffanta Ubangiji da shi. Dukkan wata kamala ana siffanta Ubangiji da ita. Kamala ta sifa ta zati ce, ko ta sifa ko ta aiki. Ma'arufun bil alamat, ana sanin shi da alamomi. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar. Halittun sammai da ƙasa da ruwa da mutane da dabbobi da tsirrai, dukkanin su nan akwai wanda ya da yake shine Ubangiji subhanahu ta'ala, kuma ba wanda ya sai nuna wani ɗaya daga cikin su ya ce shine wannan musallami tabbatacce ne, domin kowanne su yin sa aka yi, balantana yayi da'awar shine ya saura. La yajuzu fi hukmihi dhalik, wannan bai halatta ba game da Ubangiji a mishi hukunci da waninsa. Ba a kiyasta Allah da wani, kamar yadda muka faɗa a babin ba a sanin Allah sai da Allah, ba a sanin Allah da wasu abubuwansa. La ilaha illahu, babu Ubangiji sai shi. Saboda haka sai wannan ba hawarije ya fita ya ce Allahu a'lam haisu yaj'alu risalata, Ubangiji ne sai da yake sanya sakonsa. Wato abin ya girgiza shi sosai wannan maganar ta Imam Albakir. Wata raya dai har ila yau daga Imam Ali, ita ma wani ya tambaye shi, hal ra'aita rabbaka hina abattahu, kaga Ubangijinka lokacin da ka bauta mishi? Sai ce wailak, kai canka, ma kuntu abudu rabban lam ara, bayan da za a bauta ubangijin da ban gani ba. Wa kaifa ra'aitahu, ya ce ya ka gan shi? Qal wailak la tudrikuhu al-uyun fi mushahadati al-absar, idanu ba sa riskarsa, walakin ra'athu al-qulubu bi haqa'iqil iman. Yawa zukata suna ganin shi da hakikanin imani. Imam Sadi yana gaya wani da ya yi magana da shi cewa za su iya ganin Ubangiji, sai ce kalli rana mana in ka isa. Rana ɗaya daga cikin kashi ɗaya na biliyan 70, miliyoyin miliyoyi 70 na hasken alkursi ne. Shi kuma kursi ɓangare ne na miliyoyin miliyoyi na kashi ɗaya cikin 70 na al'arshi. Al'arshi ɓangare ne guda ɗaya a cikin miliyoyin miliyoyi na kashi 70 na hasken hijabi. Hijabi kuma shi ɗigo ne guda ɗaya a cikin ɗigo 70, wato idan an yi magana miliyoyin ɗigo na hasken sitir. Mu duba mu ga wannan magana mai girma. Idan sun isa su cika idanunsu da rana, wane mutum? Wato idan sun cika su kalli rana ba tare da akwai gajimare tsakaninta da shi ba, su kalli rana su gani, za su iya? Saboda haka ba za su iya ba. Ubangiji subhanahu ta'ala ya fi haka nesa ba kusa ba, ba za a iya kwatanta shi da rana ba, amma yana ba su misali ne da abin da yake ɗaya daga cikin halittunsa ba za su iya gani ba, balantana Ubangiji subhanahu ta'ala. A cikin faɗin Ubangiji la tudrikul absar, wani ruwaya da tafsiri daga Imam Sadi yana cewa waham tuna saƙin zuciya da saƙin ƙwaƙwalwa baya iya kewaye shi. Kuma Ubangiji na cewa qad ja'akum basairu min rabbikum, basair min rabbikum sun zo muku, haskaka shiryoyi daga Ubangiji sun zo muku. Wannan ba yana nufin basar uyun ba, ganin idanu. Basair abubuwan gani daga Ubangiji sun zo muku, ba yana nufin abubuwan gani na ido ba samsam. Wa man absara fali nafsi, wanda ya gani ga kansa ya gani, amma gani ne gani na hakikanin imani. Qad ja'atkum basairu min rabbikum, basair gani na hakikanin imani ya zo muku daga Ubangijinku. Saboda haka idan muka ce a gani a nan yana nufin gani na hakikanin imani da Imam Ali ya faɗa, wanda yake riska ce ta samar Ubangiji da ruhinmu da zuciyarmu. Idan aka ce wane fulan basirun bishiri, wane mai gani ne da waƙa, mai gani ma'ana ba zai baka fasara shi da Hausa da mai gani, ma'ana ƙwararre ne a waƙa, ya ƙware sosai. Wa fulanun basirun bil fiqh, wa fulanun basirun bid darahim, wani ya san kasuwanci, ya san da za a juya Naira ta kuma nairori. Wa fulanun basirun bidrahim wa fulanun basirun bithiyab, wani ya san tufafi, in kana so a zaɓi maka tufafi ka je da wani. Da duk wannan wasu abubuwa ne waɗanda suke nuna mana kalmar gani tana da ma'anoni daban-daban. Saboda haka idan muka ce gani baya riskar Ubangiji subhanahu ta'ala, muna nufin me? Gani na zuciya, gani na, sorry, gani na idanu. Na'am, gani na zuciya ma ba zai iya kewaya da shi ba, amma zai iya riskar sa yawa, shi ma a gane wannan. Saboda haka ihadatul waham, waham zai iya tuna cewa akwai Ubangiji, ya san akwai ubangijinsa, amma ba zai iya kewaye ilimi da shi ba. Wannan ma'ana ce mai zurfi sosai da take nuna bayan ba zai ba a ga Ubangiji gani na idanu, ba zai yi ba kuma a gan shi gani na wahami, wato na zuciya, a kewaye gani da shi. Sai dai za a iya ganin shi gani na zuciya, amma ba a kewaye ilimi da shi kewaye ilimi na zuciya ba. Akwai ruwayoyi da yawa da suka zo game da ba zai ba ga Ubangiji. Za mu ga ruwayan nan ta Hisham bin al-Hakam da malaminsa Imam Sadiq da yake cewa kul dukkan abubuwa ana riskarsu da al'amura biyu, ko dai da maruskai na zahiri, su ne idanu, shaka, taɓawa, ɗanɗanawa, ji, gani da idanu, ko kuma da zuciya, shine a riske su da zuciya, a fahimce su da zuciya. To dukkanin su kuma hawas wannan na zahiri sanannu ne, imma dai a ji, imma a shaƙa, imma a ɗanɗana, imma a taɓa, imma a gani. Wanda idan mun taɓa za mu ji kaushi, za mu ci laushi, za mu ji yanayin abu. Idan mun ji za mu ji sauti daban-daban, ƙara, sauti mai taushi, sauti mai abin nan. Idan jikinmu ne za mu ji sanyi, za mu ji zafi. Idan ta ɗanɗana ne za mu ji ɗaci, za mu ji bori, za mu ji zaƙi. Idan gashi nan kowanne abu da abubuwan da yake riska. Saboda haka idan muna son gani, to dole ya zamanto akwai tsakanin wanda za a gani da wanda zai gani alama. Wannan alama ɗin ta haɗa da launuka. Launi yana ciki. Idan akwai launi za a iya gani, idan ba launi mutum ba zai iya gani ba. Kamar yadda muka ce a cikin ruwaye daban-daban za mu iya ganin akwai abubuwa da za a iya fahimta. Idan akwai launi ba za a iya gani ba, idan babu launi kai dole sai ta cikin launi za mu iya gani, dole sai da iyaka, dole sai da daurantar juna, sai da iska, sai da haske. So da haka a nan da ya kamata mu takaita da wannan magana ta cewa ba zai ba a ga Ubangiji subhanahu ta'ala. Dalilan masu cewa za a ga Ubangiji rusassu ne. Tabbataccen magana ita ce tabbas bayan da za a ga Ubangiji gani na idanu, sai dai a fahimci samuwarsa a kuma riski samuwarsa da zuciya. Don nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.